KTSTA, harkar sufuri a hannun gwani, rahoto kashi na uku daga Bashir Yahuza Malumfashi. A wannan rahoto kashi na uku za mu kammala bayani ne game da takaitaccen tarihin shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina KTSTA, Malam Haruna Musa Rigoji, kamar yadda muka faro a rahoto kashi na biyu. Tarihinsa ba zai cika ba sai mun waiwaya baya yadda ya samu ƙwarewa a harkar sufuri tun ma kafin ya samu kansa a wannan mukami a KTSTA. A can baya ya yi gwagwarmayar tuƙin babbar mota DAF mallakin mahaifinsa. Malam Haruna ya shahara kuma ya yi tashen da duk sai da kowace kasuwar shanu da ke arewa aka san da shi. Lokacin ana yi masa laƙabi da Haruna DK a wancan lokaci saboda jajircewa da ƙoƙarinsa a fagen tuƙi. Cikin kwana 2 yake zuwa da juyowa ga Legas daga arewa, alhali wasu direbobin sai sun yi mako guda a kan hanya. Baya ga harkar sufuri, Malam Haruna kuma ɗan siyasa ne, amma mai ingantaccen ra'ayi, ba bai yarda da siyasar ko a mutu ko a yi rai ba, ba ya fitowa takara kai tsaye, sai dai idan al'umma sun tsayar da shi don ƙashin kansu. Dukkan yunƙure-yunƙuren da ya yi a baya na takarar ciyaman ko ɗan majalisar jiha, wasu ƙungiyoyin mutane ne suka buƙaci ya tsaya domin sun aminta da cewa zai kawo gyara a hidimar al'umma. Hannu ɗaya masu iya magana sun ce baya ɗaukar jinka. A matsayinsa na ƙwararre a fannin kasuwanci da sufuri, Malam Rugoji yana cikin cibiyoyi da ƙungiyoyin ƙwararru daban-daban. Shi mamba ne a waɗannan ƙungiyoyi, makarantu da cibiyoyin ƙwararru kamar haka: Institute of Corporate Executive of Nigeria, the Institute of Transport Administration of Nigeria, the Chartered Transport, the Council for the Registration Transporters in Nigeria, the Institute of Industrialists and Corporate Administrators of Nigeria, the Chartered Institute of Transport and Logistics, London, UK, the Fleet Management in Road Transport Operations by the Nigerian Institute of Transport Technology, NITT. Wani al'amari da ke taimakon Rugoji a rayuwa shine yadda Allah ya ba shi ilimin addinin Musulunci, gashi kuma da hikimar magana. Yana da zurfi da kaifin tunani a yayin ɗaukar wani mataki ko zartar da al'amari. Ya iya magana, karatu da rubutu da yaruka uku manya, wato Hausa, Ingilishi da Larabci. Duk inda zai shiga a duniya baya buƙatar tafinta, domin duk runtsi za a iya samun mai magana da ɗaya ko dukkan waɗannan yaruka uku. Haka kuma ya iya lissafi da ƙididdiga. Yana da ɗabi'ar bin diddigin matsala da gano hanyoyin warware ta cikin sauri. Yana da daraja lokaci a dukkan lamuransa. Yana da biyayya ga shugabanni, yana daraja doka da oda da ƙa'idojin hukuma ko waɗanda aka gindaya domin maslahar al'umma. Yana daraja mutane manya da na ƙasa da shi, kuma ya iya aiki a ƙungiyance tare da ba kowa haƙƙinsa. Wani babban tambari da ya bayyana a cikin halayensa wanda duk mutumin da ya mu'amala da shi zai shaide shi da shi shine shi mutum ne mai tsananin kwatanta gaskiya da adalci, mutum ne mai ƙoƙarin cika alƙawari, kaifi ɗaya, baya da nuƙu-nuƙu, idan zai yi abu to zai yi, idan kuwa bai natsu da abu ba to ba zai yi ba. Yaba kyauta an ce tukuici. Malam Rugoji ya samu kyaututtuka da lambobin yabawa da yawa. Misali, ya samu takardar yabo ta ƙasa daga fadar shugaban ƙasa, wato National Productivity Order of Merit Award, wacce shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi, ya miƙa masa a ranar 10 ga watan Mayu shekara ta 2022.
Ya taɓa samun takardar yabo ta musamman sau biyu daga Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a ranar 30 ga watan Maris 2022 da kuma wacce aka bashi a ranar 9 ga Janairu 2023 saboda yabawa da ƙwazonsa a aiki. Haka kuma ya samu ta karramawar a matsayin gwarzon hadimin al'umma a fannin sufuri a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya a shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019. Sauran karramawa da yabo daga ƙungiyoyin al'umma, makarantu da cibiyoyi kuwa ba za su lissafi ba cikin sauri. Malam Haruna Musa Rugoji shi mai sarauta ne a fadar Galadiman Katsina, hakimin Malumfashi, Mai Shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta OFR. Shi ne uban dawakin Galadiman Katsina. Yana da kyakkyawar shaida da aminci daga mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari CFR, da Farfesa Y Haruna na Jami'ar Tafawa Balewa University of Technology Bauchi, da CSP Sale M Abdulhamid. A rahoto na gaba, kashi na huɗu, insha Allahu za mu duba irin wainar da Malam Rugoji yake toyawa a wannan hukuma mai albarka ta KTSTA a matsayin sana shugaba. Shin yaya ya samu ma'aikatar a shekara ta 2008, kuma zuwa yanzu yaya take? Ku ci gaba da biyo mu a Taskar Gizago.